Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, muna bayani dangane da halin magabata a cikin wayannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun karanto wato wasu daga cikin wato magabata da suka kasance idan za su je kiyamun laili yadda suke yi, wato suna yin wanka, su ɗauko tufafi mai kyau, bal wasunsu ma sabon tufafi za su ɗauka su saka domin za su je ganawa da Allah Maɗaukakin Sarki. To su wato magabata har yanzu akwai Thabit yana cewa wato ya kasance Tamimu Dari yana da wato wata riga wacce ya saye ta da dirhami 1000 ya sayi rigar. To ya kasance yana sanya wannan rigar a daren da ake tsammanin za a riski daren Lailatul Qadr. Kamar yanzu mu ka ce mutum yana sayan riga ta 100,000 misali ya ajiye, daren da yake tsammanin zai riski daren Lailatul Qadr sai ya saka wannan rigar domin ya je ya yi ibadarsa da wannan riga ɗin. Kun ga yadda magabata suka kasance, saɓanin irin mu yadda za ga da yawa ba a kula da tsabtace jiki da kuma sanya tufafi mai kyau lokacin da za a je wato wayannan ibadu da ake yi na wato tahajjud da kuma sauran ayyuka na ibadu da ake yi a dararraki na 10 na ƙarshen watan Ramadana. Su magabata ba su kasance suna wato takaita ga ibada ga kansu kaɗai ba, a'a, sun kasance suna tada matansu da 'ya'yansu da duk wanda yake ƙarƙashinsu, su tashe su domin su ma su wato samu lada, su yi ibada a cikin wa'annan kwanaki domin su samu ladar da ake samu a cikin wa'annan kwanaki masu wa'annan dararraki masu albarka. Domin wannan koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake aikatawa. Ibnu Rajab yana cewa lam yakun nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza baqiya, bai kasance ba idan wato idza baqiya min Ramadan asharat ayyam, idan wato ya zamanto Ramadana saura kwana wato darraki guda 10 ko kwanuka guda 10, bai kasance yana barin wani daga cikin iyalansa wanda yake iya yin tsayuwa, wanda yake iya yin nafilfilun dare, bai kasance yana barin su suna bacci ba. Imana yana tada su, ya tashe su, ya kwadaitar da su wurin wato yin wayannan ayyuka na ibada a cikin wayannan darraki 10 na ƙarshen watan Ramadana. Sufyanu Thauri yana cewa wato abun da ya fi soyuwa a gare ni shine idan wato dararrakin 10 na idan goman ƙarshe na watan Ramadana ya shigo, to na fi so in wato in yi ƙoƙari wurin yin wato na filfilun dare da kuma raya daren ma baki ɗaya. Wato na fi so wato kai a yi a raya wa'annan dararraki ɗin, sa'annan kuma a yi ƙoƙari a ciki kuma a tada iyalai da yara wurin wato su yi sallah a cikin wa'annan kwanaki 10 na watan Ramadana. A balma ya kasance wannan yana daga cikin al'adan wato Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma khalifa na biyu bayan Sayyidina Abubakar. Sayyidina Umar ya kasance yana daga cikin al'adarsa abun da ya wato yake yi a koda yaushe shine raya dararraki wato na da yin nafilfilu. Sayyidina Umar ya kasance yana sallah salloli yadda ya sawwaka, ya yi ibada. An san Sayyidina Umar da aikata ayyuka na ibada musamman ma a cikin wato wa'annan kwanaki 10 na watan Ramadana. Har wato shi Sayyidina Umar ya kasance yana yin sallar dare masha Allah, abun da ya sawwaka, abun da Allah ya rubuta zai yi, zai tashi ya ta yin nafilfilo. Hatta idza kana nisfal laili, har idan ya kasance wato dare ya yi rabi, Aiqaza ahlahu lissala, sai ya tada iyalansa su ma su tashi domin su aikata wato sallah, domin su yi sallah, su yi nafilfilu. Summa yaqulu lahum, sa'annan sai ce musu: "As-sala, as-sala, as-sala, sallah, lokacin sallah, ku tashi ku yi sallah, ku tashi ku yi sallolin dare, nafilfilun dare, domin kusanta ga Allah subhanahu wa ta'ala." Wa yatlu, sai yana kuma karanta: "Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk." Ya kasance idan ya ce musu "As-sala, as-sala", kuma yana karanta: "Ka umurci iyalanka da tsaye da sallah, su yi sallah, su tsaye da sallah, su cike ta da rukunanta da wajibanta da duk sharuɗanta, su yi ta kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake so, kuma kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Wastabir alaiha, sa'annan kuma ka yi haƙuri, ka doge akan wato ita sallah ɗin." A wannan shine al'adan Sayyidina Umar kamar yadda muka ambata. Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhu wata rana ya je ya kwana a wato ɗakin Maimuna, a gidan Maimuna matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ita Maimuna khalarsa ce, wato yafennonsa ce, ko kuma goggo kamar yadda wasu suka sani. Wato ya kasance ya je wata rana ya kwana a wurinta, to sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare ya tashi ya yi alwala ya kama yin nafilfilu. Sai Ibnu Abbas da ya ga haka sai ya tashi shi ma ya sanda sanda ya je alwala, sa'annan ya zo ya tsaya a gefe Annabi sallallahu alaihi wasallam domin su yi wato nafilfilu tare. Ibrahimun Nakha'i yana cewa: "Kana abi yusalli, babana ya kasance yana yin sallah, fala yabqa fi darina ahadun illa salla, ba wani wanda ake bari a gidan, ba wani wanda yake saura a gidan face wato ya tashi yana yin sallah." Wato mahaifinsa shi Ibrahimun Nakha'i yana cewa mahaifinsa ya kasance yana tashi ya yi sallah, kuma ba a barin wani wato ya yi bacci, za a tada kowa ne daga cikin wato ahalin gidansa domin su tashi su yi sallah. Wannan shine ɗabi'a ta magabata. Mutum za ga wani yana tashi yana ibada shi kaɗai, amma iyalansa su kuma suna yin bacci, ba sa iya tashi su aikata ayyuka na ibada. Wannan ba haka ake so ba. Mutum ana so kamar yadda kake neman alkhairi, to ka yi ƙoƙari kwaɗaitar da iyalanka, domin wannan shine tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon koyi da magabata na ƙwarai. Talha binu Musarrif ya kasance yana umurtan matansa da bayinsa da yaransa gaba ɗaya, yana umurtansu da su tashi su yi ƙiyamun laili, su tashi su raya dare kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Kuma yana cewa: "Sallu walau raka'ataini fi jawfil layl", ku yi sallah ko da raka'a biyu ne a cikin wato cikin dare. "Fa inna salata fi jawfil laili tahuttu al-awzar", domin sallah a cikin dare yana wato kankare, yana kankare laifuffuka. Saboda haka wannan ba ƙaramin abu ba ne. Wa huwa min ashrafil a'mali salihin, yana daga cikin wato mafi ɗaukaka na ayyukan salihai, bayan Allah na ƙwarai. Ibrahim bin Shammas yana cewa: "Kuntu arif Ahmad ibn Hanbal wa huwa gulamun yuhyi layl", na kasance wato na san Ahmad ibn Hanbal wato lokacin yana ɗan saurayi, yana matashi, yana raya dare. Umar ibn Abdullah Ibn Umar ya kasance yana karanta wata aya cikin Alkur'ani mai girma: "Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbi." Wato wane ne wanda yake wato mai yin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai yin wato ta'a ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wato dare, yana kuma yin mai sajada a cikin dare, yana mai yin sajada, yana mai tsayuwa, kuma yana tsoron wato yana tsoron lahira, kuma yana burin samun rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya shine Abdullahi Ibn Umar yake cewa: "Zaka Uthman ibn Affan, Wato wannan Uthman bin Affan ne, wato mai yawan yin sajada cikin dare, mai yawan ƙiyamun laili, mai yawan biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi ake nufi da wannan aya. An samu wasu daga cikin magabata kuma suka ce wannan aya tana magana ne akan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Almuhim, Sayyidina Uthman shine wato Abdullahi Ibn Umar ya ce ake nufi da wannan aya, cewa wato yana aya tana nuna yana tsayuwar dare, yana mai yin sajada, yana mai yin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibnu Abi Hatim, Ibnu Abi Hatim yake cewa wa inna ma qala Ibnu Umar zalik, wato abun sani dai kawai shine Abdullahi Ibn Umar ya faɗi haka ne likathrati salati amirul mu'minin Uthman ibn Affan, saboda yawan wato a salloli ƙiyamun laili da Uthman ibn Affan yake yi, wa qira'atihi, da kuma karatunsa, wato karatu alqur'ani da yake a cikin dare din. Hatta innahu rubbama qara alqur'ana fi raka'a, har ta yi wani lokaci ya karanta wato alqur'ani gaba ɗaya a cikin wato raka'a guda ɗaya. Daga Alqama bin Qais ya ce bittu ma Abdullahi bin Mas'ud, na kwana tare da Abdullahi ibn Mas'ud wani dare, na je na kwana tare da shi, sai ya tashi cikin dare yana ƙiyamun laili. Sa'an nan sai wato ya tashi a cikin dare, sa'an nan kuma yana nafilfilu, yana salloli, kuma yana karanta alkur'ani a cikin wato masallacin unguwansa. Yana rera alkur'ani, yana karanta alkur'ani din da sauti mai kyau mai daɗi, yana wato ayoyin da ya kamata a maimaita yana maimaita su, har ya zamanto abun da ya saura shine kawai a lokaci kaɗan na ƙarshen dare, har lokacin da wato alfijir ya kusan ketowa, ya abun nan ya dakata da yin salloli na dare ɗin. Abdullahi ibn Mas'ud ya kasance wato yana raya dare har zuwa lokacin da alfijir zai kusan ketowa, sa'annan sai ya yi witiri. As-Sa'ib ibn Zaid yana cewa kana alqari'u yaqra'u bil mi'in, mai karatu daga cikin wato magabata idan zai yi nafila cikin dare yana wato karanta ayoyi wa'anda wato abun nan categories na ayoyi, surori da suke wato ayoyi 100 yake karantawa. Ba kamar irinmu na zamani yanzu, za a ga sallan tarawihi ko kuma sallan ƙiyamun laili mutum ya tashi yana yin shaf shaf ya gama. Musamman sallan tarawihi kaga alhamdulillah rabbil alamin arrahman rahim zuwa ƙarshe sai mudhammatan Allahu akbar, haka aya gajerun ayoyi ake karantawa shaf shaf, cikin minti 5 an gama sallolin baki ɗaya. Wannan ba shine ɗabi'an magabata ba. Har ma ana cewa irin wannan sallah wai express. Saboda haka wannan babu ladabi a ciki, ba shine tafarkin magabata ba, ba shine tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi Sa'ib bin Zaid yake cewa mai karatu a cikinsu ya kasance yana karanta wato ayoyi na wato sinfin ɗari ɗari. Misali sura da take da ayoyi 100 shi za a ake suke karantawa. Hatta kunna na'tamidu alal asa'a, har mu wato mun kasance muna dogara akan sanda, saboda wato tsayuwa ya yi tsawo mun gaji, sai a ɗan dogara da sanda domin a ɗan huta. Saboda me? Saboda tsawon tsayuwa da ake yi idan ana yin nafila. Sun kasance ya ce wa ma kanu yansarifuna illa inda alfajir, ba su kasance suna wato idan da sallar ba sai idan kusan alfijir ya kusan ketowa. A haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake aikata irin yake kwadaitarwa kai dangane da wato wa'annan dararraki, domin me a cikin dare musamman a abun nan a cikin wato sulusin ƙarshe na dare din ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah Maɗaukakin sarki yakan sauka a saman duniya a ko wato idan dare wato aka shiga Suluthin ƙarshe na dare, a lokacin Allah Maɗaukakin Sarki yakan sauka irin saukar da ta dace da matsayinsa. Ba wanda ya san ya yake yi ya sauka sai shi Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai. Idan ya sauko sai ya ce, man yad'uni fa astajibu lah, wane ne zai roƙe ni in amsa masa? Wa man yas'aluni fa u'tiya, wane ne zai tambaye ni sai in bashi? Wa man yastaghfir li, wane ne wato zai nemi gafarata, fa aghfiru la, sai in gafarta masa. Saboda haka dararrakin ana raya su, musamman ƙarshen dare yana da muhimmanci, domin a wannan dare Allah yakan sauka kuma yana shela, wane ne zai roƙe ni amsa masa, wane ne zai nemi gafarata in gafarta masa. Saboda haka shi yasa magabata na ƙwarai suke ƙoƙari su ga sun raya irin wa'annan dararraki ɗin. Allah ya ba mu ikon koyi da su. Saboda haka sun kasance idan za su yi sallah ba sa wato sallar express, sallar gaggawa a yi ta shaf shaf a gama cikin lokaci kankani, ba haka magabata suka kasance suke yi ba. Hakanan magabata sun kasance wato suna kula a cikin sallolinsu dangane da abin da ya shafi Alkur'ani mai girma, wato karatu Alkur'ani a cikin wa'annan kwanaki, banda na filfilu da suke yi, suna kuma kula da abin da ya shafi karatun Alkur'ani mai girma, wato wurin kammala karanta Alkur'ani din a cikin wa'annan nafilfilu din, bi ma'ana su sauƙi Alkur'ani mai girma a cikin wa'annan kwanaki din, kamar yadda Imamu Zahabi ya nakalto daga Aswad bin Zaid ya ce annahu kana yahtimu alqur'ana fi Ramadan, ya kasance yana wato sauƙi Alkur'ani a cikin watan Ramadana fi kulli lailataini, a cikin kowanne dare guda biyu yakan sauƙi Alkur'ani mai girma, wato a cikin nafilfilu da yake yi a cikin dare guda biyu zai sauƙi Alkur'ani izu 60 ga baki ɗaya. Allahu akbar. Mu kuma yanzu za a ga masallacin da ake so a sauƙi Alkur'ani ma a cikin watan baki ɗaya, bi ma'ana a kowane dare za a yi ƙoƙari a ga an karanta izu 2, to za a ga ana ƙauracewa wannan masallacin, ana gujewa wannan masallaci ɗin. Ku duba wanda suke ƙoƙari cikin dare biyu ya sauƙi Alkur'ani mai girma a cikin nafilfilonsa. Allahu akbar. Magabata kenan. Saboda haka ya ce yake cewa yana sauƙi Alkur'ani mai girma a cikin dararraki guda biyu. Wa kana yanamu bainal maghribi wal isha, ya kasance yana yin bacci tsakanin magariba da isha'i. Wa kana yahtimu alquran fi ghairi Ramadan fi 6 ashhur, ya kasance wato yana yin bacci wato tsakanin magariba da isha'i. Sa'an nan kuma ya kasance yana sauƙi Alƙur'ani mai girma a cikin wani watan Ramadana a cikin watanni 6, bi ma'ana cikin wata 6 in Ramadan ya fita yana raba Ƙur'ani ya sauke shi a cikin nafilfilinsa na dare a cikin watanni guda 6. Haka Qatada rahimahullah ya kasance yana shi ma yana sauke Alƙur'ani mai girma fi kulli sab'i layali marra, a cikin wato kwanaki dararraki guda 7 yakan sauke Alƙur'ani sau guda. Imana yakan raba Alƙur'ani kashi 7, cikin dararraki guda 7 yake sauke Alƙur'ani mai girma. Yace wa kana wa idza dakhala Ramadan khatama fi kulli thalathi layalin, idan Ramadana ya shigo to yakan sauke Alƙur'ani a cikin wato dararraki guda 3. Fa idza dakhala al-ashri, idan wato goman ƙarshe suka shigo, dararraki 10, ana azumi, an yi azumi 20, za a shiga dare na 21, to a cikin goman ƙarshen nan khatama fi kulli laila, a kowane dare sai ya sauke Alƙur'ani mai girma. Allahu akbar. Wannan yake nuna mana irin wato himma da ƙoƙari da wa'annan magabata suke yi domin su ga sun raya wa'annan dararraki na goman ƙarshe na watan Ramadana.
Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon koyi da su. Allah kuma ya karɓa mana ayyukanmu a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su dace da daren Lailatul Qadri. Allah kuma ya sa muna daga cikin wanda za a yanta su a cikin wannan wata mai albarka. Ana nuna mini lokaci yayi, zan dakata a nan. Insha Allah ta'ala a shiri na gaba zan ɗaura daga inda na tsaya. Abun da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abun da muka yi kuskure kuma, Allah ya fe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بكت القلوب على وداعك حرقة، كيف العيون إذا رحلت ستفعل؟ فعساك ربي قد قبلت صيامنا، وعساك كل قيامنا تتقبل.